Jama'a, wajibi ne akan mu fa mu yi addu'a, mu san duk yanda za mu yi addu'a Ubangiji Allah ka mana ƙarshen ƙasar American da kuma ƙasar mamaya a duniyan nan. In dai akwai su a duniyan nan, to ba za mu taɓa zama lafiya ba. Ba za mu taɓa zama lafiya ba, ta ko ta ina sai sun yaƙe mu, ta ko ta ina. Wai jama'a, kun san har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a lokacin da ake wannan yaƙin? Wannan air defense ɗin da abubuwan kariya da ta dinga lalatawa a Kuwait da Dubai da Qatar da sauran garuruwan nan. Kun san da cewa akwai wata na'ura da Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda ana tunanin wannan na'urar ba abin da take yi in banda juya weather, in banda ta juya weather ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Me ma'anar juya weather? Idan ana tunanin ko hadiri ya taso, to akwai iskar da za ta hura wannan hadirin, hadirin ya bushe. Idan kuma ana tunanin ga yanayin zafi na, akwai iskar, akwai abin da za ta hura wa Jamhuriyar Musulunci, wato zafin ya ƙaru. Tun daga wannan lokacin da dai fara sa'insa ko kuma wannan faɗan da aka yi na kwana 12 zuwa wannan da aka yi, ƙasar mamaya a Jamhuriyar Musulunci ta shiga yanayin da ta daɗe bata shiga ba, musamman canjin weather, ɓangaren zafi, ɓangaren fari, ɓangaren rashin ruwa, ɓangaren ma zunzurutun zafi. Akwai ma lokacin da aka yi tunanin cewa akwai garuruwan da za a ɗauke saboda zunzurutun zafi, saboda ana tunanin zafi zai wa 'yan wannan garin illa. Wai jama'a, kun san cewa wannan abin ba daga Allah ba ne? Kun san da cewa ƙasar mamaya ce da ƙasar American kawai suke so su azabtar da Jamhuriyar Musulunci? Saboda mi? Saboda ba su samu abin da suke so su samu ba. Akwai lokacin ma da ana tunanin ma babu ruwan sama, an yi mugun fari, abinci ma ba a yi shi ba a wannan lokacin, kawai dai su mutu. To fa yanzu Allah ya tona musu asiri. Daga yin wannan faɗan akwai na'urori da kwamfutoci da abubuwa da Jamhuriyar Musulunci ta dinga lalatawa a wannan ƙasashen Larabawan, wanda idan an fahimci cewa za a yi ruwan sama ko kuma za a yi sanyi ko kuma za a yi dusan kankara, su kuma za su fura abubuwan su, wannan abubuwan ya ɓaci. Saboda mi? Saboda dai talakawan ƙasan shiga masifa, saboda talakawan ƙasar mu shiga masifa. To yanzu cikin ikon Allah da ɓata wannan abin, yanzu weather Jamhuriyar Musulunci ta canja. Weather yadda Jamhuriyar Musulunci take a da, yadda ake ruwa a da, yadda ake sanyi a da, yadda ake zubar kankara a da, yadda ake komai, yanzu ya tafi normal fiye da yadda kuke tunani. Har 'yan Jamhuriyar Musulunci suna fitowa ana ruwa, suna ɗaga hannu suna gode wa Allah a daidai wannan lokacin. Shi yasa mutanen nan a komin mu sun taɓa mu, a numfashin mu sun taɓa mu, a abincin mu sun taɓa mu, a maganin mu sun taɓa mu, a idan mu sun taɓa mu, a rashin lafiyar mu sun taɓa mu, a komin mu sun taɓa mu. Saboda me? Saboda dai kar a zauna lafiya, komai a ce sai su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ƙarshen su ne. Wato jama'a, zan ɗan yi fashin baki akan yanda aka samu yanayin yanda ake sai da mai a Jamhuriyar Musulunci, fetur da irin su gas kenan, wanda a yanzu a doron duniyan nan, a duk duniya ba inda mai yake da arha sama da wannan gurin. Ba inda mai yake da arha sama da Jamhuriyar Musulunci, duk da irin halin takunkumi da suke ciki da kuma irin kuɗinsu da bai da daraja, bai da daraja suke ciki, amma ƙasar a yanzu haka a duniya babu inda ƙasa ake iban mai arha sama da wannan ƙasar. Zan ɗan yi sharing, duk da dai an kawo bayanai da yawa, mutane da yawa sun kawo bayanai, zan ƙara bayani kenan. Jama'a, wai kuna labarin cewa dala 1 ta ƙasar American idan ka zo da ita Jamhuriyar Musulunci zaka sayi mai, zaka sayi lita sama da 100? Kuna labarin cewa duk litan mai a Jamhuriyar Musulunci dala naira 13 ne kuɗin Najeriya? Naira 13 ne, duk da wannan yaƙin da ake ciki, duk da wannan fitinar da ake ciki, amma har yanzu naira 13 zaka je ka saya, zaka je ka siya, zaka je ka siya, zaka je ka siya mai. Ruwa ya fi shi arha, ruwa ya fi shi tsada a Jamhuriyar Musulunci. Ruwan da zaka je ka siya faro ya fi shi arha. Ruwa na san dai ba za ka je ka samu yanzu faro naira 13 ba, ba ma abin naira 13 a Najeriya a yanzu. Babu ma abin da za ka je ka saya naira 13 a yanzu. To yanzu Jamhuriyar Musulunci, abin da ake sai da mai a Jamhuriyar Musulunci naira 13, duk da irin masifar da muke ciki. Jama'a, ina tabbatar muku da cewa in dai akwai ƙasar American a duniyan nan, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, yanda muke cikin masifa haka za mu ta dawwama a masifa. Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar American ita ce ta hana duniya kowa ya ci arzikinsa? Kuna labarin cewa ƙasar American ita ce take tauye, wato zaman ƙasar American a duniyan nan ko, to tauyewa duniya hakkinta take yi. Wallahi da babu zalunci, da zalunci kowa cin arzikin ƙasarsa yake ci ko, da yanzu a duniyan nan babu matalauciyar ƙasa. Matalauciyar ƙasar da za a ce wannan ƙasar ba ta da komai, matalauciyar ƙasa ce ko, to zakka da ƙasashen musulmai za su dinga fitarwa na duniya, da shi kaɗai ya isa ya wadatar da wa'annan ƙasashen da ake ganin cewa ba su da komai a doron duniyan nan. Shi yasa duk inda kaga arziki a duniyan nan, saboda kar mu ji arzikin ƙasar mu, za a ƙasar American ta ƙirƙiro mana ta'addanci, Ko kuma ta ƙirƙiro mana siyasa, ko kuma ta ƙirƙiro mana azzaluman shugabanni ba su da aiki in banda sata. Za ka samu wannan ƙasar, duk duniya ba talakan da yake jin yake wahala, yake jin azaba sama da ƙasar da zaka ji an ce tana da arzikin mai, ko kuma arzikin gold, ko kuma wani arzikin da ya danganci arziki. Ba za a taɓa bari ɗan ƙasar ya ji daɗin arzikinsa ba. Amma yanzu ga Jamhuriyar Musulunci ta zo ta yi walƙiya, duk da irin takunkumin da ake ɗaura mata, duk da irin karya mata darajar kuɗinta da ake yi fa, har yanzu a cikin ƙasar ba za ka je ka ɗauki gas, ka sayi gas, bilinda ta gas ba za ka je ba, saboda tsabar ci gaba za a ja maka da shi har gidanka. Ba za ka je ka sayi mai da tsada kamar da za ka je ka sayi mai ₦1,200 ko 1,300, ba za ka je ka siya ba. Za ka tafi da ₦13 ne ka je gidan mai ka sayi mai. Ba za duk wani abu na ci gaba ba za ka je cajin waya. Wannan ƙarya ne. In kaga ka sayi caza da za ka sa cajin wayan ka, to ba Jamhuriyar Musulunci kake ba. Duk inda ka sani akwai wajen da zaka je ka sa cajin ka, ka tafi ka bar wayar ka ba mai ɗauka, saboda kowa wadace yake. Wannan fa ita ce ƙasar da aka sa mata takunkumi. Wannan fa ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ta sai mata shekara 40 ana sa mata takunkumi. Da babu takunkumi a ƙasar, dan Allah za a samu talaka a ƙasar? Wallahi ba za a samu ba. Amma saboda jajircewar shugabannin, saboda Allah da Annabi da Musulunci suka sa a gabansu, yau saboda wannan abun, saboda sun riƙe, duk da wannan abun fa talakan ƙasan baya wayyo Allah wayyo wayyo kaina, baya yi. Amma a daidai lokacin da ake fafata faɗa tsakaninsu da ƙasar America, a daidai wannan lokacin akwai ƙasashen da man su ne, arzikinsu ne, suna da man, suna da gas, ga bala'in masifa, amma a daidai wannan lokacin suke ƙara wa talakawa kuɗin mai a daidai wannan lokacin. Amma ga ƙasar da take da manta, ta dogara da manta, ta dogara da arzikinta, talakan ƙasar bai ma san ana yaƙi ba, bai ma san ana yaƙi ba, saboda komai bai canja ba, komai ma ƙara sauke shi ake, yana ƙara yin arha a ƙasar. Amma ga ƙasar da ba a yaƙin, tana da man, tana da komai, amma ƙara ƙara kuɗin mai ɗin ake yi. Na rantsa da girman Allah, duk lokacin da aka ce mun fuskanci kanmu, mun san kanmu, za mu ci arzikinmu ko, wallahi al'azim shugabannin da suka mulke mu a yanzu sai mun shekara 1000 muna musu alƙunutu, muna tsine musu albarka. Sai mun share da shekara 1000 idan aka ce wane ya yi shugabanci, ko kuma wane ya yi gwamna, ko kuma wane ya riƙe ministan mai a wani guri, ko kuma ya riƙe wani gurin, na rantse da Allah ba abin da zaka mai in ba addu'ar Allah tsine da addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa shi da masifar da ya sa al'ummarsa ba. Jama'a, wallahi azim duk lokacin da aka ce yau babu world power ta America, babu ƙasar mamaya a duniyan nan, na rantse da Allah sai ko kai, na rantse da Allah sai arewacin Najeriya an nemi talaka an rasa. Ba za a ce babu talaka ba, talakan da za a ce yau ba shi da cin yau, ba shi da cin gobe, ba shi da ba, sai an nemi wannan an rasa, kamar yadda muke gani a ƙasashen da muke ciki. Ƙasashen da muke ciki, ka kwanta dai baka ci ba, wallahi sai ka neme shi ka rasa. Shi yasa ita ƙasar America da ta zo a yanzu, kawai duk duniya ba ƙasar da ta sa mutane a cikin masifa irin ƙasar America. Yanzu ga mai nan, ga mai nan, ga Jamhuriyar Musulunci ne. Shi yasa ba za su taɓa barin ƙasashen da suka bijirce musu ba, ba za su taɓa barin ƙasashe su gane, duniya ta gane yanda ake cin arzikin ƙasa ba, yanda ake moran arzikin ƙasa ba, ba za su taɓa bari ba, saboda lokacin da suka bari din fa, lokacin fa su kuma karyewarsu ta riga ta zo, kamar yanda yanzu ga karyewarsu nan tana zuwa, ga karyewarsu nan tana zuwa. Litan mai ₦13, litan mai ₦13. Saboda me? Suna da man a wadace, suna da gas ɗinsu a wadace, suna da kominsu a wadace. Amma ga ƙasar da suna da man, suna da gas, suna da zinarin, suna da komai, amma duk duniya ba talakan da yake shan wahala irin ɗan ƙasar. Ga kuma bala'in sata a ƙasar. Kai mutanen Najeriya, kai shugabannin Najeriya, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah akwai aiki a gaban ku. Za ku yi da na sanin zuwan ku duniya nan gaba. Duk lokacin da aka ce al'umma sun waye, duk lokacin da aka ce al'umma sun gane ku, duk lokacin da aka ce an gane irin mulkin zaluncin da kuke yi ko, na rantse da Allah sai kun shiga uku. Shi yasa suke so duk yanda za a yi su kawo faraka a ƙasa sai sun kawo. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ta gane, ta san fa haɗin kan ƙasa da ba gwamnati da taimakawa ƙasa shine ci gaban su. Shi yasa yanzu duk duniya ba ƙasar da suka sa a gaba irin Jamhuriyar Musulunci, ba don komai ba saboda talakawan sun gane su, sun gane wani irin mulki suke a duniya, wani irin zaluntar mutane suke yi a duniya. Sun gane, sun kama ƙasarsu, sun kama 'yan ƙasarsu, ga su nan Su aka tsana a duniya, amma kuma su suke zaune a cikin kwanciyar hankali. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ka mana ƙarshen ƙasar American da ƙasar mamaya. Allah ka mana ƙarshen azzaluman masu mulki na arewacin Najeriya da Najeriya. Allah ya canza mana Najeriya kamar yadda yake ya canja Iran. Allah ya ganar da mu, ya ganar da shugabanninmu, ba wanda suke kai ba, dan wallahi in dai waɗanda suke kai ne ba za ta taɓa canjawa ba. Kuma dole sai mun tashi mun yi gwagwarmaya, dole ne sai mun ka canji da kanmu wallahi arewacin Najeriya. Idan ba haka ba, haka za mu tafi. Gashi dai wannan shine halin ƙasar mamaya. Ita dai burinta a ce yau tafi ƙarfinka. Ƙasar mamaya ta ayyana yaƙi ga ƙasashe guda biyu, musamman makotanta. Saboda mi? Saboda ta tabbatar da cewa ta fi ƙarfinsu. Duk da ƙasa ɗayan tana tunanin ta gama da su, amma kuma a kullun ƙara kunyatar da su take yi, ƙara kunyatar da ita take yi. Ita kuma tana yunƙurin cewa sai ta gama da su, amma kuma ita kuma kullun tana ƙara kunyatar da ita. Ita ce dakarunmu, dakarun musulunci na Labana. Amma fa tsakanin jiya da yau ɗin nan ta ayyana yaƙi a gurare guda biyu, har Falasɗin ɗin ma a yanzu haka ta fara taɓa ta, har Falasɗin ɗin. Amma kun san me? Ƙasar mamaya ta fito da wani ƙarfinta da kuma dubunnan sojojinta da kuma dubunnan kayan yakinta na ƙoƙarin ƙwace kudancin Lebanon da kuma arewacin Lebanon, musamman a manya-manyan garuruwan da take tunanin cewa a nan dakarunmu, dakarun musulunci suke. Kuma musamman yadda aka yi yaƙin kwana 40 ɗin nan, aka mata mugun kisa, aka mata mugun duka, ta rasa inda ake fitar da makami, ta rasa inda makamai suke gidan mata, inda aka mata asarar sojoji, ana kimanin in ba a yi sa'a ba an kashe mata sojoji in sun kusan 100,000, sun kusan 100,000 a yaƙin kwana 40. To a yanzu a komawa wannan ɗan dakatar wanda aka yi tsakanin jiya da yau, ta ƙara dawo da wani ƙarfinta na yunƙurin karɓar wannan yankin, inda ta yi amfani da gwamnatin Lebanon, inda ta yi amfani tana ganin cewa gwamnatin Lebanon za su taimaka mata wajen yadda za ta yi ta kwaci wa'annan guraren, wanda nan ne take ganin cewa in har bata kwata ba fa, to ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ita kuma bata san cewa ita kanta gwamnatin Lebanon ɗin ba, in dai wajen dakarun musulunci na Lebanon ne, sai ta jira. Sai dai kawai ta sa ido ta kallo, bata san su waye su ba, bata san su waye ƙarfin su ba. Inda dakarun musulunci suka zuba mata ido, bayan ta umarci wasu garuruwa su tashi daga da za ta fara kai har-hare, an fara tashi kuma ta fara kai har-haren, inda ta yi amfani da ɗaruruwan sojojinta da kuma ƙarfinta ta ƙara shiga wannan gurin, inda dakarun musulunci na Lebanon suka mata kwantan ɓauna, wanda tun jiya da jiya da yau ɗin nan sai da aka bari suka shiga, iban gawawwaki suke yi a wannan gurin, abin ya tira. Iban gawawwaki suke yi a wannan gurin, abin ya tira. Shi yasa ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari wata ƙasa ta yi ƙarfi a yankin Middle East ba. Ba za ta taɓa bari wata ƙasa a ce yau ta fita ba, ko kuma ba umarni ba amfani take da umarninta da kuma sa ido akan sojojinta, akan makamanta ba. Ba za ta taɓa bari ba. Saboda mi? Ita kaɗai take so ta ga ta kahu, ita kaɗai take so ta ga ta yi leading ɗin wannan guraren. Amma mi? Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da ita. Kuma wannan hare-haren da ta shiga, musamman da kwanan nan na jiya, tsakanin jiya da shekaran jiya nan, tana yi ne don ta ƙara harzika jamhuriyar musulunci. Jama'a, bayan fafatawa da dakarun musulunci suke na Lebanon fa, a yanzu haka ta kai hari Palestine. Ta kai hari Palestine a daidai lokacin da suke ɗaurin aure, suke murna, inda da kanin jiya da shekaran jiya an ɗaura aure sama da wajen mutum 200 zuwa 300. To yanzu haka ta fara kai hare-hare, kuma ta ayyana kai hare-haren. Asali dai a ƙara motso jamhuriyar musulunci yadda dai za ta ji haushi. Duk dai wani abin da musulmi zai ji haushi yayi Allah wadai, shine ƙasar mamaya take yi. Amma fa yanzu haka akwai masu goyon bayan su, a hakan akwai masu goyon bayan su. Amma mi? Dakarun musulunci na Lebanon suna nan suna gasa musu aya a hannu, suna nan suna ƙara ɓatar musu da tunaninsu. A yanzu haka iban gawawwakin su suke yi, sai sun zo sun kashe, sun kashe, an zuwa ibi gawawwakin kuma sannan a ƙara amfani a ƙara musu ruwan bama-bamai. Bayan ta ƙasa ɗin gashi suna kallon garuruwan za a bar su shiga, sai dai kawai su ga ruwan makamai. Kuma wallahi ba za su taɓa karɓar Labanan ba in dai suka ce za su ci gaba da yunƙurin karɓar inda suke tunanin nan ne matsalar su ko, to za a ƙara musu da sojojinsu. Yanzu yaƙi.